Nijar da Mali da Burkina Faso sun ga wannan ECOWAS ɗin ba ta musu amfani, sun zabi abin da yake musu amfani. Don haka duk wani lallabin nan da ECOWAS, rigon ƙasashen ECOWAS suke musu, ba lallabin alheri ba ne. Eh, dalili ko ya mana.
Kila ba ka To.
Dalili ko, ai suna gudun abin da ya faru, irin mulkin da yake can, kar ya shafe su. Yanzu misali, in aka samu akasi da Mali da Niger da Burkina Faso wa'annan da Guinea Bissau, mu je can kuma a island, Madagascar Island, wanda su ma suna da shi yanzu, aka ga cewa shugabannin a mulkin sojan suna ayyuka haikan, suna wadata kasa, suna ƙara mutuncin kasanta, suna abubuwa na ci gaba. Wallahi malam, in sauran ƙasashen ba su amsa duka ba, to za a samu illa. Nasararsu zai zama to illa ga wasu ƙasashe wanda ake practicing demokradiyya. To amma abin magana ita ce, yau gashi suna meeting taron ECOWAS a nan Abuja, kuma sun fito da cewa suna Allah wadai da irin waɗannan tsarin mulkin soja, sannan kuma suna lallabin wasu ƙasashe akan kar a goyi bayan mulkin soja. To ita shugabanci, abin tambaya a nan, ita shugabanci, menene amfanin shugabanci? Sannan kuma me yake kawo soja ya karɓi mulki? An mun samu daga baya a nan Najeriya ya kai sau nawa? Kusan sau huɗu. Duka me suke faɗa in aka karɓi mulki? Rashawa, cin hanci, rashin adalci, son kai, babaƙiri da dukiyar kasa da su sauransu. Wa'ina suna hujjoji. Cin talakan kasa yana samun walwala? Cin rayuwan talakan kasa da dukiyansa sun samu ingantaccen kariya daga gwamnati ko kuma babu? Wa'annan fa su ne hujjoji daga cikin wasu hujjoji da yake sa sojoji su samu a samu a yi juyin mulki. To abin albishiri da kuma abin faɗa musu a nan shine, kawai kowanne soja, kowanne shugaban kasa da kasa wanda take practicing mulkin farar hula ta dimokuraɗiyya, ya tsaya ya kare mutuncin kansa, ya kare mutuncin kasansa, ya kare mutuncin talakawansa, ya tsaya ya yi abin da ya dace. To yin haka to shine zai sa ba za a samu irin wa'idan mishkila ko kuma illan juyin mulki ba.